Fa dawo Baba Bola Ahmed Tinubu Najeriya jiya ta janyo cece kuce da yawa a Najeriya. Wasu ma hankalinsu ya tashi bacin da ya ɗaga hannun shi suka ga alama allurar da ake sa marasa lafiya. Waɗanda ba sani ba, Baba Bola Ahmed Tinubu ya share sama da wata ɗaya a ƙasar Faransa yana hutun vacation, wato hutun shaƙatawa, kamar yadda masu faɗa magana da yawunsu suka faɗa. Amma fa sai dai wasu gidan jaridu kuma wasu abokan hamayya sun ce ba vacation bane kai shi Faransa, rashin lafiya ce ta tsamari. Wasu ma sun ce idan ba rashin lafiya ba, dama me zai sa shugaban ƙasar da aka zaɓa ya bar garin da aka zaɓe shi tafi wani waje ya je har wata ɗaya? To mu koma kan maganar cannula, ko in ce allurar da aka gani a hannun Baba Bola Ahmed Tinubu bacin da yake ɗaga hannu saukar shi a Abuja. Masana ilimin lafiya sun ce wannan allura ana sata ne a jijiyar da ta fita wajen zuciya. Akan saka wa masu kansa, sannan kuma akan saka wanda ake ba abinci ta wajen. To kuma dai a ce mutum ba shi da ilimin likitanci, ka gani in ka ga mutum da wannan allura yana nufin cewa ba a gama bashi magani ba ko ba a ga masa allura ba, a so a dinga bubula shi a ko ina, za a ci gaba masa allura ta wannan wajen. Wanda hakan ne ya sa wasu mutanen sai ganin da cewa shin anya ku ba Bola Ahmed Tinubu zai iya mulkar ƙasar Najeriya? Kar mu je fa sai bayan an rantsar da shi ya dinga zuwa yana watanni wajen neman lafiya a wasu ƙasashen daban. Ta ɗaya ɓangaren kuwa, masoya ko in ce magoya bayan Baba Bola Ahmed Tinubu suna ganin da cewa abokan hamayya ne suke tone-tone. Duk wani abu da suke tonowa suna tonowa ne domin kada a rantsar da Baba Bola Ahmed Tinubu 29 ga watan Mai. Suka ce dole a rantsar da Baba Bola Ahmed Tinubu ko suna so ko ba sa so, kuma bugu da ƙari rashin lafiya babu wanda ya fi ƙarfinta. Su kuwa masu magana da yawun Baba Bola Ahmed Tinubu har yanzu cewa suke fa lafiyar shi ƙalau. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu?